Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da shan ruwa. Ina matuƙar godiya a gare ku a bisa gudumawar da kuke bani da kuma ƙwarin gwiwa da kuke ƙara min, da kuma shawarwari da nasihu da kuma ƙara ba da abin da ya kamata wajen ɗora mu kan hanya madaidaiciya. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza, na sadaukar da wannan ɗan takaitaccen labari ga ɗaukacin al'ummar masoya na faɗin duniya baki ɗaya. Takaitaccen labari ne mai taken "Ni da aljanuna". To shi kenan. Kowa dai da aljanunsa, to ni ma dai gani ni da aljanuna. Kwance nake kamar ko da yaushe a kan gadona ina tunanin duniya. Yayin da ɓarin zuciyata wani ɓangare yake tunanin mijina da ya yi doguwar tafiya na tsawon sati 2. Ni kaɗai nake kwance a cikin gidan kamar kullum, to sai dai jefi-jefi yaran maƙota sukan shigo su taya ni fira. Babu laifi, ban cika zaman kaɗaici da rana ba, sai dai da daddare. Kimanin kwana 3 kenan da suka wuce, na yi wani baƙo wadda ban san daga inda yake ba, ya yi sallama a cikin gidana ya tambaye ni mijina na nan, na ce masa baya nan. Tun da ya juya ya tafi nake tunaninsa. A haka na kwana na wuni na hantsi nake ta tunani, na kasa ganewa kaina kwata-kwata. Ina cikin tunanin ne wayata ta yi ringin, sunan heartbeat ɗina da na gani a kai ne cike da shagwaɓa da salo na ɗauka, saboda na yi missing ɗin shi sosai kamar yadda nake zato shi ma ya yi nawa. "Hello baby na, ina wuni?" Na gaida shi ya amsa da lafiya ƙalau cike da jin daɗi farin ciki na. "Ya kike, ya kaɗaici? Na san dai kina missing ɗina, insha Allahu kada ki damu, next week zan dawo." Da to kawai na iya amsa masa cike da shagwaɓa. Na ce mishi, wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarce ni da kuma wani irin ƙuncin da ya ƙara ziyartar zuciyata. Jin zai dawo, ban san me yasa wannan fargaba ya ziyarce ni ba. A haka na daure muka ci gaba da hiranmu yadda muka saba har muka kammala, amma dai wannan rana ba mu daɗe da waya ba. Ba mu daɗe da idarwa ba, na ji kiran sallar la'asar, na tashi na je na yi alwala, na zo na gabatar da sallar la'asar, na dawo na kwanta na ci gaba da tunanin abin da ban san amfanin shi a gare ni ba. A haka na kai har dare, aka ce dare mahutar bawa in ji Hausawa. Ina kwance, bacci ya ƙaurace wa idanuna, na ɗauko wayata na buɗe data da na shige WhatsApp ɗina domin rabona da online tun jiya. Saƙonni ne suke ta shigowa ba adadi, a yasa hakan ya sa na ajiye wayar a gefe guda sai da suka kammala shigowa. Sannan na fara dubawa ɗaya bayan ɗaya. A cikin dubawar da nake yi ne na ga wata baƙuwar namba wadda aka yi min magana da ita, na amsa. Abin mamaki mai namban yana nan a online. "Ya kike?" Abin da aka turo kenan. Na amsa da lafiya ƙalau. "Ban ganki ba tun jiya, ko lafiya?" Ban yi tunanin komai ba na ce babu komai, ba ni da data ne kawai. Aka amsa da okay. Tambaya aka jefo mini. Na ba da amsa. Ni ma na jefa tawa tambayar, ban gane wa ke magana ba daga ɗaya ɓangaren. Sai ƙawarki ce, mun taɓa haɗuwa da ke a wani group, amma yanzu gaskiya bana cikin group ɗin, na canza namba. Mun daɗe muna gaisawa da ke a cikin group ɗin. Okay kaɗai na rubuta na ce mata to sai da safe. Na rufe data na, na ja bargo na kwanta na lulluɓu. Ƙarfe 3 daidai na dare na ji alamun mutum a kusa da ni. Sai na yi tunani ko mafarki nake yi, na gyara kwanciyata na ci gaba da baccina. Ƙara zunguran kaina aka yi da wani irin abu wadda ban san menene ba. Cike da firgici na tashi. Na fara laluben makunnin wutan ɗakin, amma kunnawan ta ƙi kunnuwa ta ƙi kawowa. Da ƙyar na samu na kunna, amma wuta ya ƙi kawowa. Kuma iya sani na dai wutan gidan nan sola ne, baya rabuwa da haske. Cikin firgici na diro daga kan gadona na lalubo durowar da nake ajiye wayana a wurin, ita ma wayan babu komai. Na tinkari ƙofar fita daga ɗakin ɗin.
Na fara ƙoƙarin buɗe ɗaki, amma sai na ji ƙofar ta ƙi buɗuwa, tamkar wadda aka rufe ta baya aka saka ki. Kuka na fara cikin firgici, na fara faɗin, "Don Allah, wane ne, wane ne, kuma wane ne ya taimaka ya buɗe ni?" Daga baya ne na ji kamar ana tahowa inda nake da wani irin muguwar tafiya mai kama da ta shanun daji. Juyawa baya na yi da sauri yayin da na ga bana ganin kowa, na ƙara tsurewa ba kaɗan ba. Zuwa wannan lokaci na fara sakin fitsari daga jikina. Aka dafa kafaɗuna, wadda hakan ya sa na sa wata uban ƙara, ƙaran da ban san iya adadin waɗanda suka jiyo ta da ga maƙwabtana ba. "Babu wanda zai ji ki," aka furta daga bayana, murya mara daɗin sauraro. Tsayuwa na da kukan da nake, na fara faɗin, "Don Allah, bawan Allah, wane ne kai? Me na yi maka?" Ya fashe da wata irin muguwar dariya wadda ta yi sanadiyar girgizan ɗakin da nake ciki baki ɗaya. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," na furta yayin da hannun shi mai kama da bayan kada ya ƙara sauka a jikina. Cike da wani irin tashin hankali ya ɗauke ni sama kamar ya ɗauki kara, ya cilli da ni zuwa kan gadona. Tare da isowa gare ni ya mini rumfa. Zuwa wannan lokaci na riga na gama sadakarwa da cewa rayuwata ta zo ƙarshe. Cikin hukunci da buwaya da taimako na Ubangiji na samu nasarar fara karanto Ayatul Kursiyu. Wani irin razanannen firgitaccen ƙara ya sake yayin da ya kai min duka, ya kai min wani ƙwaƙƙwaran duka a kaina. Take na fara ganin uku uku, jiri ya fara ɗiba na, alamun dukan ya shige ni, amma duk da haka ban daina karanta Ayatul Kursiyun ba. Har numfashi na ya gama ɗaukewa warwas, kamar gawa na faɗi a wajen. Ihu ya sake shi ɗin ma yayin da yake jin raɗaɗi ba kaɗan ba a jikin shi na karatun da na yi mishi. Take ya ɓace ɓat tamkar ba a taɓa halittar shi a wannan wajen ba, yayin da ni kuwa nake kwance a halin mutuwa ko rayuwa. Washe gari yaran maƙota suka yi nokin a ƙofar ɗakina suka ji shiru, sun yi tunani ban tashi bacci ba ne, yayin da ina jin su na kasa tashi ne saboda azabar da kaina yake mini gajirin da ke ɗiba na. Da ƙyar na iya lallaɓawa, bisa mamaki na lalubo wayata na zita. Take na tura saƙo, da ƙyar na iya turawa, ce wa mijina ya turo mini ƙanin shi ya taho da safayaki na wurinsa ya buɗe ƙofar nan, bana da lafiya, a samu a kai ni asibiti. Da ƙyar na iya ƙarisawa na tura mishi. Ko minti 10 ba a yi ba na ji ƙarar wayana, ban yi yunƙurin ɗauka ba har ta tsinke, domin kuwa zuwa wannan lokaci bana tunanin zan iya ƙara awa ɗaya a duniya ba tare da na mutu ba. Kira ake babu ƙaƙƙautawa, jin ba a ɗauka ba ne yasa aka daina kira. Ba da ɓata lokaci ba ƙanin mijina ya zo gidan. A halin da ya iske ni ko ba ƙaramin tayar masa da hankali ya bai kira yayansa ya faɗa mishi lallai ina cikin ciwo. Take ya kira iyayena su ma ya shaida musu, inda ya yi gaggawar kiran maƙociyata in ta ɗauke ni ta shirya ni muka shige motar shi muka tafi asibiti. Da yake akwai tazara tsakaninmu da asibiti, gashi safiya ne, kowane ma'aikaci na ƙoƙarin zuwa wajen aiki, ɗalibai na ƙoƙarin zuwa makaranta, hakan ya sa go-slow ya ɗan yi yawa a hanya. Ina kwance saman kafaɗar maman Ahmad wadda ta kasance maƙociyata ta amana. Kaina yana facing na window. Baƙon da na yi ranar nan wadda ya zo neman mijina, na gan shi a cikin wata mota yana kallo na yana ta mini murmushi. Na mai da kaina gefe guda ta ɗaya side ɗin, amma nan ma sai na gan shi kusa da ni. Na buɗe baki da niyyar na sa ihu, amma sai na kasa, bakina ya rufu ruf, duk wani gaɓan da ke jikina ya daina motsi, na kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi. Lallai kam shagalinku da cakwakiya ba kaɗan ba a labarin nan. Ni da aljanuna kashi na ɗaya. Ha, me kuke tunani zai ka faru? Me kuma ma wannan matsalar tukunna? Kada dai ku manta daga taskar ɗan Hamza ne, kuma wannan ɗan takaitaccen labari ne, haka zalika wannan labarin ƙagaggen labari ne. Idan kuka ji yayi daidai da labarinku, labarinki, to sai ki yi haƙuri, arashi ne, labari ne da yake cike da soyayya da barkwanci, faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Ku kasance tare da ni domin jin wainar da ake toyawa. A haka Na ci gaba da karanto addu'ar Ayatul Kursiyu a zuciyana. Na samu ina karantawa, da ƙyar nake iya yin ɗin saboda cewa da na ban daɗe da farawa ba na ji gaɓoɓin jikina sun fara aiki, sun sake suna dawowa. Na dawo normal, sai dai kaina da ke ciwo kamar zai rabe gida biyu. Na yi juyi domin ganin ko zan gan shi, amma shiru, ban gan shi ba. Cikin mintunan da suka ƙaru a gaba mintuna 5 muka isa asibiti, yayin da da gaggawa likita ya duba ni ya sa mini ƙarin ruwa haɗi da alluran bacci saboda na samu na huta. Ban daɗe ba da fara bacci, maman Ahmad tana zaune kusa da ni yayin da ƙanin mijina ya tafi wajen likita domin ya ji menene matsalar da ke damuna. Likita ya shaida masa cewa ina ɗauke da ƙaramin ciki na wata 1 da kwanaki, amma cikin na barazanar zubewa sakamakon wahalan da na sha. Me ya same ta haka? Me ya jikkata ta? Likita ya tambaya. Ƙanin mijin nawa ya ce ban sani ba, a haka na iske ta a gida. Likita ya ce to ina mijinta? Mijinta an tura shi wani aiki a Abuja, amma dai sati mai zuwa zai dawo. Likita ya ce to bai kamata a bar ta ita kaɗai ba a cikin gida. Ya kamata a samu waɗanda za su riƙa kula da ita saboda cikin da ke jikinta na buƙatar ta samu hutu sosai sai ya yi ƙwari. Insha Allahu za mu yi hakan likita. Shi ma mijin nata a nan garin Kaduna yake aiki, suna komai da komai suna tare da mijinta a Kaduna. To kawai aiki ne dai yasa aka tura su can Abuja, amma dai inda aka tura su ma tare yake tafiya da ita. Wannan karon ne dai. To babu damuwa, Allah dai ya sauwaƙe. Yanzu sai ku jira ta tashi mu ga yanayin jikin nata, saboda za mu iya sallamar ku zuwa anjima insha Allahu. To mun gode. Take ya tashi ya fito, yayan shi ya kira ya shaida masa abin da doctor ya faɗa. Ya yi murna sosai tare da fatan Allah ya raba matar shi da abin da ke cikin ta lafiya. Ya amsa da amin, ya kashe waya suka yi sallama. Bacci nake hankali na a kwance yayin da na fara mummunan mafarki. Gani nan ina ta shan faman uban gudu sosai a cikin wani kasurgumin daji. Wannan mutumin da ya zo neman mijina ɗin da yana kan bina da gudu, ina kuka ina roƙon shi da ya ƙyale ni kada ya cutar da ni. Gudu nake sosai, na hango wani ƙaton gari mai shegen kyau. Na ƙara ƙaimin guduna domin na cimma garin, na samu na je in samu wurin da zan ɓuya ko Allah zai bani sa'a na samu mai taimako. Na samu na shige cikin garin kuwa, yayin da na ci karo da mutanen garin, wasu irin mugayen halittu ne sai ka ce jarirai, manya-manya da su da yaransu duk yanayinsu ɗaya, kamar jarirai ne. Haka zalika girman su da yawa. Waigawa na yi na ga ina mutumin nan da ke bina. Abin mamaki, shi ma sai na ga ya rikide ya koma irin waɗannan mutanen. Na ƙara ƙwala ƙara da ƙarfi, na duka a wajen saboda tsakiyarsu nake, suka sa ni a tsakiya. Take na farka tare da sakin wani shegen ƙara. Maman Ahmad da ke gefe ta fece a guje ta yi waje saboda mugun razana da ta yi. Dama ga maman Ahmad da shegen tsoro. Ita a gaskiya mace ce mai shegen tsoro. Kuka nake yi a hankali tare da wani uban zufan da na haɗa. Me ke faruwa ne? Me ke shirin faruwa da ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda maman Ahmad ta iya faɗa kenan, wadda ya daidai da shigowar 'yan gidanmu zuwa cikin asibitin. Maman Ahmad ɗin suke tambaya lafiya, tana mai da numfashi take faɗa musu abi bacci nake kawai ta ji na sa wani uban ihu, shine ta fito da gudu. Da hanzarinsu suka ƙarisa ɗakin da nake ciki. Na haɗa uban zufa na yi sharkaf. Ina ganin abokiyar zaman mahaifiyata na fashe da kuka, ta rungume ni tana tambaya na lafiya, me ya faru? Mama, tun jiya nake ganin wasu abubuwa a cikin gidana. Take na kwashe duk abin da ke faruwa na faɗa musu. Salati ta sa ta ce me ke faruwa da ke haka? To bara a sallame ki, ba za ki koma gidan ba. Gida zan wuce da ke sai an yi miki saukan Alƙur'ani, in ya so gidan ma a yi miki sai ki koma daga baya. Take kuwa aka kira mijina aka shaida mishi ba zan koma ba, a bari in samu sauƙi. Ya ce babu damuwa, Allah ya bada lafiya, shi ma yana dan dawowa next week. Ya kashe waya inda ta ci gaba da lallashi na tana shafa kaina da addu'a. Maman Ahmad ta yi masa sallama ta koma gida. Ba a sallame mu a wannan ranar da wuri ba sai ƙarfe 5 na yamma, inda mama da ƙanwanta su suka taimaka mini na kimtsa jikina muka tafi gida.
Mahaifina da mahaifiyata da mama ta yi musu bayanin abin da ke faruwa kamar yadda na yi mata. Sun mini yaya jiki, inda abbanmu ya ce insha Allahu gobe zai kira Malam Lawan maƙocinmu ne ya zo ya yi mini ruƙiya, domin wannan sharrin shaiɗanu ne. Farko kenan cikin littafinmu mai taken Ni da Aljanuna, kashi na ɗaya, wadda kuma ƙarshen kashi na ɗaya kenan. Na faɗa muku gajeren labari ne, kuma ba wani mai tsayi ba ne. So don haka a nan zan dakata a wannan. Haka zalika kuma ku yi haƙuri a game da labarin masifaffiyar ƙauna da kuma kwana 24 da kuka ji yin shiru. Da yardan Allah suna nan tafe nan da sallah. Amma dai masifaffiyar ƙauna ne kwana 24 sai bayan sallah. A huta lafiya. Sai mun haɗu a cikin wannan labari mai taken Ni da Aljanuna, wadda ya kasance tukuici ga Maman Ahmad, kyautarwa ga al'ummar Taskar Labarai. A huta lafiya.